Saki kowa ka kama buwayi, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
Duk ranar da muka gano inda take, sai dai wata ba ita ba.
Ai ko baka faɗa ba, ni zan sa a kashe ta, ko ƴar wace ce, sai mun kawar da ita a matsayin wata matsala.
Ba za mu ɗaga mata ƙafa ba, ko da da daƙiƙa ɗaya ne. In ba haka ba, ta cika kawo mana matsala. Ku gane cewa abokiyar gabanmu ce, tunda take ɗaukan sirrikanmu ta je ta dinga gaya mutane. Ko kun ji abin da na faɗa dai ko?
Ai ko baka faɗa ba, ni zan sa a kashe ta, ko ƴar ƙanina ce kuwa.
Wakilin sto, waya na ka kwana ne?
Ina nan ina ci gaba da biɗarta. In Allah ya so, cikin 'yan kwanukan ga ina biɗo inda take.
Ci gaba, ci gaba ba shi ba ne. Ni abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka nemo inda take. Ko ba za ka iya ba ne, mu nemo wani.
A'a wallahi Alhaji, in Allah ya so ina biɗo ta cikin kwanukan ga. Alƙawari na gani na ɗaukan mashi.
To kaga. To bari ka je in gaya maka. Wannan shine damar ka ta ƙarshe. Idan ka yi to, in baka kuma ya rage naka.
A'a wallahi, haka nan ba ta ma haura. In Allah ya so dama ta ba ta kucewa gare ku. In Allah ya so ku ɗaya bani ɗan lokuta kaɗan cikin kwanukan ga ina biɗo ina na take.
To shikenan.
Ni fa gobe ne tafiyata.
Ke ni fa na faɗa miki ba gobe za ki tafi ba sai jibi, saboda kin san gobe Abdullahi zai zo.
Ai ba dole sai ina nan ba. Da kasancewa ta da rashin sa ai ba abin da zai hana, kuma kin ga gobe na ce musu ina hanya, za su yi ta duba hanya.
To ki ma kira wanda kika faɗa wa cewar gobe za ki zo, ki ce musu sai jibi. Dan ba za ki tafi ba sai jibi.
Amma na yi mamaki da ki faɗa min yadda kuka yi da Alhaji tun a daren jiya ba.
Kin yi bacci ne shi yasa. Ni kuma bana son mutum idan ya bacci a tashe shi, kin san babu daɗi har sai lokacin tashin mutum yayi. Shi yasa kawai na ƙyale ki. Yanzu gashi nan na gaya miki ai.
Haka ne. Amma kuma na yi mamaki yadda Alhaji ya amince da wannan abun cikin sauƙi haka.
Kin manta addu'a kika ce? Kika ce mu ci gaba da yin addu'a kuma ita muka riƙe. Alhamdulillah gashi nan mun ci nasara cikin sauƙi. Addu'a. Ita muka riƙe kuma ita muka ga nasarar ta.
Haka.
Alhaji ya kira ya min bayani kwata-kwata wanda za a yi gaba ɗaya. Kuma na faɗa mai na ce in Allah ya so babu wata matsala wanga aiki.
To kaga abin da nake so da kai. Kamar yadda ya ma bayani, haka muke so ka yi mana don ba ma so mu samu matsala cikin wannan abu.
Abu walla ko kusa ko alama babu wata matsala wadda za a samu ga wanga abu. Ai na hoyince shi, na hoyinci komi da yake ni, kuma sanin kankana ni kwararre ne ga wagga harka ko. Dan haka wagga aiki sagaran kaɗai kamar ma an yi shi na an ƙare gaba ɗaya. Babu wata damuwa.
To da kyau haka yayi. Zan gaya maka inda za ka sami.
Babu wata damuwa sai dai ka haɗi min kamar wurin yaushe na haka tunani.
A'a, nan da an jima kaɗan.
To shikenan ne, Allah shi kai ma anjima Alhaji, in Allah ya so kakka wani damu. Awo yanzu ma dai mama ta ta abba ta da lahiya. Muna asibiti amma haka nan bai hana ni zuwa in Allah ya so.
To shikenan. Allah ba ta lafiya.
Amina, amina Alhaji, nagode ƙwarai da gaske, nagode ƙwarai da gaske. Amma duk da haka nan dai ina nan tayi, ina nan zuwa in Allah ya so.
To shikenan. Zan haɗa ka da Faruku sai ku yi magana. Zai baka sako sai ka saya mata magani ko?
Masha Allah, godiya nake Alhaji, godiya nake, nagode Alhaji, godiya.
Ba damuwa.
Har yanzu bai sa mana lokaci ba. Amma so nake yanzu idan na koma gida sai in ji yaushe za ka zo. Ka san shi bai fiye zama ko da yaushe a gari ba.
Ai ba zai wuce irin lokacin jiya ba, tunda na ga ya fi zama irin wannan lokacin.
Haka ne. Yanzu ma akwai inda za mu je.
Ina ne?
Sai daga zan je ina.
Ai ko da ga wanda za a yi amfani da shi wajen sai da ni.
To shikenan za ku gani. Je zuwa. Kuma fa sai na kamar iska ba za ta fita da gida a cikin.
Ah, cip. Aikin gani?
Wuce wajen takalma fa ba zuwa ta.
Ni fa a rayuwata na fi so a ce irin
Gaskiya kan haka munafuka ce.
Bismillah.
Da ma basu kai ka ba, balantana kai da nake jin ka a raina. Wannan ba komai ba ne ba.
Wato abu ya dai da ya kin madadin dan gani. To, ko ma dai menene an Falmata? Ki mun godiya.
Banda ma kai da abinka. Idan na ce maka ka zo mu je shagon tela ya auna ka, ba ka son ka je. Amma da tuni an wuce gurin ai. Da ba yanzu zaka fara min godiyan wannan ba.
Abida kenan. Kin san fa yanzu mutane sun daina kiwon dabba, sun dawo kiwon mutum. So ya kamata a ce kina la'akari da wannan.
Abdullahi kenan. Ai ko sai dai yanzu kuma a yi kiwon ka. Domin kuwa ba za ka ji wa daji na haka ba. So nake ka ji wa daji na tsab da kai.
Allah kyauta. To, na gode. Falmata, ki taya ni wa Hajiya ta godiya.
Ai, Hajiyar mu dai ko, ni ma ita take gyara ni. Hajjaji muna godiya.
Au, har da ke a tsokana kenan.
To ai gaskiya ne.
To shikenan ya zan yi? Na amsa.
Mu tafi ko?
Yanzu kaga sai ka je ka aje kayan nan inda matarka ba za ta gani ba. Dan wallahi in ta gani sai ta kona su.
Gaskiya dai kam, ni gaskiya da zai fita tawa ma ba bai shiga gidan nan da kayan nan ba. Ko da ya samu guri ya ajiye su na zuwa wani lokaci.
Ina ganin abin da za a yi kenan gaskiya, domin akwai ɗakin abokina, ina da kawai can zan kai ya ajiye min su ya adana su, na tabbata ba abin da zai same su.
To da dai yafi. Dan ina son ma gobe za a baka motar da zaka je gidanmu da ita. Mota dai?
Ni ko me ya haɗa ni da mota?
Kamar yadda zaka sa kayan nan na alfarma ka zo gidanmu, haka nake so ka shiga motar alfarma ka zo gidanmu. So nake ka je a matsayin kai wani ne.
Ban fahimce ki.
Mahaifina zai tambaye ka kai waye, sannan kuma kai dan waye. Ina so ka nuna mai cewar kai wani babban attajiri ne Kai kuma ɗan kwangila ne a Abuja. Ba na son ka nuna mahaifina ainihin waye kai.
Abida kenan. To me hikimar haka?
Me yasa zai yi hakan to?
Na ji daɗi da ke ma kika tambaye ta Falmata.
Falmata kenan. Ai saboda mu samu damar yin aure. In ba haka ba wallahi kin san mahaifina fa ba zai taɓa amincewa da shi ba. In ba haka ba kawai za mu ɓata lokaci ne.
Ni da ba ni da komai, ina kuma na ga ta ƙwarya. Ni da ko motar ma ban iya ba.
Kar ka damu, ba dole sai ka iya mota ba. Zan sami direban da zai tuƙa ka. Ni dai kawai burina ka amince kuma ka ce min za ka je a haka.
Ai ko gaskiya Abida ba zan iya ba. Gaskiya.
Ya kuma kika tsaya?
Ba za mu taɓa yin nasara ba idan har mahaifina ya gane shi ba kowa ba ne ba. Me yasa ba zai yi haƙuri ya karɓi ɓullalliyar hanyar da na zo mai da ita ba?
Ke dai kina son hanyar nan, Anta Abida. Kuma fa hanyar ƙarya bata taɓa ɓullewa ba.
Abin da nake so ta fahimta kenan. Domin duk mun daren daɗewa idan mun ɓoye mishi, ai ba za mu ɓoye mutanen gari ba. Kin san fa mutane yanzu ɗan sa ido.
Ban damu don ya fahimci kai waye ba, in dai har a lokacin da ya dace ne.
To Abida, yaushe ne lokacin da ya dace ba?
Bayan an ɗaura mana aure, a lokacin dole ya haƙura da mu, sannan kuma ya taimaki sirikinsa da hanyar da ta dace. Ka gane abin da nake nufi?
Ina ta. Abida, Abida. To shi kenan. Na amince, na yadda zan yi yadda kika ce.
Shi kenan?
Da gaske kake?
Da gaske nake mana.
Serious.
Ko kai fa?
Abida rigima.
Mu je.
Ban gane ki min Salma ba. Ina za ki?
Mama, dama ina so zan je Katsina ne.
Ki je Katsina? Hakan fa yana nuna min kenan da baki zo kin same ni a nan ba, sai dai in laluba in ga baki nan. Me ya faru?
Mama, na yi kuskure, to ki yi haƙuri.
Kawai kina so ki koma gidanku sai dai in ganki kawai da akwati. Ba za ki same ni ki gaya min ba? Me aka yi miki?
Mama, dama zan je Katsina ne, wallahi mama na gaji da zaman nan ɗin ne, zan koma gidanmu.
To in kin je can ɗin ki gaya musu me?
Ba komai.
Me za ki gaya musu in kin je can ɗin? Shikenan sai dai in ganki da akwati, ashe in tafiya zaki ai sai ki sanar da wuri. A ɗan haɗa miki ɗan abubuwan da idace ki je ki gansu ki dawo. Ai ba za a hana ki ba, amma kawai sai dai in ganki kina jan akwati, to babu inda zaki je. Haka kawai sai kawai in ganki kina jan akwati zaki tafi. Idan wani abu aka yi miki ba za ki zo ki same ni ki gaya min ba, kawai sai dai in ganki kin ɗauko jaka za ki tafi. Ni kuma na zama menene kenan? To ba inda za ki je, na gaya miki, wuce mu je. Za ki je ko ina ba, wuce. Ka ji shegantaka na yarinya.
Salamu alaikum Alhaji. Lahiya lau ce na samu wurin da yarinyar ne take yanzu ga. Awo. To shikenan, Allah ya so yanzu ga gani nan ta yi.
Ai daji, insha Allah ƙarshen ta yanzu.
Ai tunda har ya gano inda take, to ai komai ya zo ƙarshe.
Kawai a taka ta. Shine mafita kawai. Shine mafita.
Faruk kenan. Ba wai takawa kawai ba. Dan matakin da zan ɗauka akan ita 'yar, to zai iya shafan uban nata.
To ya kamata shi ma ya zo ya mana bayani.
Eh, wannan ni na ce ya zo ya same ni a gida anjima, saboda yanzu ya je wajen mahaifiyarsa ne a asibiti.
Shike ba matsala.
Yau abin da nake so zaka mun yanzu, zaka mun rubutu. In ka shiga ciki ka ɗauko abin rubutun, sai ka taho min da hulata ko?
To shike daɗi, an gama.
Wallahi tallahi, to wuta an ɗauke. Shi kuma kin san halin mutumin ki Mario, ya ƙi zuwa ya tada janareta, shi ne na fito nan nake shan iska. Ka ko muku tabarman nan a falon nan. Nan falo tana nan tabarman nan. Sai ku zo ku sha iska. Sannun ku. Sannu. Yawwa.
Hajiya mama.
Eh, da aka yi. Zauna.
Wayyo Allah. Hajiya mama. Mama, yau dai ga Falmata na kawo miki ita har gida.
Masha Allah, Falmata, yau gani ga Falmata. Sannu ko?
Sannu mama.
Da kyau, amma ya aka yi ba ku zo da wuri ba tun ɗazu?
Wallahi mama, yawo ta yi da mu sai yanzu ta kawo mu.
Kai Falmata, har da sharri. Wallahi mama, guraren da muka je suna da muhimmanci, shi yasa ma kika ga mun dan daɗe, amma a gafarce mu.
To kin ji ba, inda kuka je yana da muhimmanci. To masha Allah, sannun ku. Yawwa Abida, ya magana ku da Abdullahi? Amma bari in je in kawo muku abin sha, in ya so in dawo sai mu tattauna ko?
A'a mama, na ce miki daga gida muke fa, kuma inda muka je mun ci abinci.
To ke Abida, idan ba za ki sha ba, ai ita Falmata za ta sha. Kin gani?
A ni ma.
A'a, ke ma ba baƙuwa bace, bari dai a kawo miki. Bari in je in kawo muku, kun ji ko?
Dole dai mama sai kin sa mutum ya ci abinci.
Eh mana.
Amma gaskiya mama tana da kirki.
Au eh, wallahi haka take. Wai dan ma yau kika saba ganin ta ba, ban ma ku irin zaman nan ba. Irin kirki na ko?
Ai kuwa.
Assalamu alaikum, Kamalu.
Amin wa alaikum salam.
Ka san kai idan ka kira mutum abu biyu ne.
Haka yake.
Ko wani labari mai mahimmanci ko kuma tsegumi.
Wannan haka yake.
Wanne ne daga ciki yanzu?
Yawa, wai sirikinka Ibrahim ina ka ce ya je?
Eh, a suna Nijar shi da amaryarsa.
To yanzu muka gaisa da shi a adaidaita sahu.
A ba sa gani.
Ka san dai ai ba gizo zai mun ba.
Anya kuwa Kamalu shi ka gani?
To yanda na gan shi, Allah ya sa an ga annaba haka.
To in kuwa shi ne ka gani.
Kwarai kuwa.
Yanzu zan turo maka abin da za ka sa kati.
Alhamdulillah.
Idan kuma na tabbatar da wannan labari naka cewa da shi da amarya duka suna garin nan ko ba gane ba, ba su je Nijar ba, to za ka samu kyauta mai tsoka a wajena.
Godiya nake.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Domin na san ku ne tushen labari, kuma na san baka taɓa bani labari wannan haka yake, baka taɓa gaya mun abin da ba daidai ba. Duk labarin da ka bani, idan na yi ci gaba da bincike zan tabbata haka ne. Kar ka damu.
Na gode.
A ba matsala, ina da akawun ɗinka, yanzu zan saka maka, yanzu zan saka maka.
Na gode, na gode.
Na gode. Yaran nan suna garin nan.
Assalamu alaikum, Abba.
Amin wa alaikum salam.
Aiki a 'yan gida.
Ko a ina kake, ina buƙatar ka zo ka same ni yanzu a gida, yanzu yanzu nan.
To amma Abba.
A'a, yanzu yanzu nake so ka zo ka same ni a gida. Yanzu yanzu. Yanzu yanzu nan ka zo ka same ni a gida.
To Abba.
Zo ku same ni.
To shi na dai nika faɗa ma Alhaji, can ni ta gane su, ni ta bibiyar su baya baya ba har na ce ni gano gidan da sun ka shiga.
Wani gida ne?
Eh, wani babban gida na dai haka.
Na ce da kai wani gidan suka shiga?
Gidan wani mutum na ana ce mai awa, ana ce mai Alhaji Bayero ɗan canji na.
Alhaji Bayero?
Awo, Alhaji Bayero ɗan canji.
Maimaita abin da ka faɗa.
Ka san shi na? Alhaji Bayero ne ce ma, awo shi na dai Alhaji Bayero ɗan canji ƙwarai.
Wani tabbaci za mu iya samun cewa a gidan take?
Wanga shi ɗaya na tabbacin da aka domin kuwa ni gane su da ijiya ta ƙwara biyu. Ni gane su 'yan mata su biyu sun shige wannan gida. Shi ɗaya na tabbacin da aka.
Kuma gashi har yanzu ba mu da hoton yarinyar da muke nema.
Awo, haka nan.
Alhaji Bayero na san shi da 'ya'ya, kuma na taɓa ganin ta a cikin gidan nan. Ka ce baka gane ɗaya yarinya ko wace bace?
A walla ko kusa ko alama ba ma ita ba ma taɓa ganin ta.
Wato na san dai Alhaji Bayero yana da 'ya guda ɗaya. To in ma ba isa bace. Ita wannan yarinya tana da alaƙa da gidan, amma ba isa bace.
Haka nan na. Amma ta yiwu babu kuskure cikin wanga batu. Takan iya kasancewa ya gare shi, ko ita wannan gudan ta kasance tana da alaƙa da wannan gida.
Wakilin su, ka san kuskurenka? Saurin tafiya da ka yi kamar wajen, da ka tsaya watakila ma za su iya sake fitowa.
Haka nan na, amma na daɗe wurin Alhaji ina dibi da tsimayen ko zanga gilmin wani ya wuce ta wurin ko wata. Babu ko mutum guda da ya hito ko ya shiga wannan gida. Shi na sa kuma ga lokacin ina sauri domin mahaifiyata ba ta da lahiya. Ina so in tai asibiti don in ishe ta can. Shi na sa ba ma daɗe wurin ba na wuce.
Abin da nake so, ka sa ido akan wannan al'amarin. Ni kuma zan yi nawa aikin.
In Allah ya so, wadda kace haka nan za a yi, in Allah ya so.
Za ka iya tafiya.
Godiya nake Alhaji. A huta lafiya.
Allah ya sa.